Mu aure. Allah ka bani masoyiyar gaskiya wacce za ta riƙe na a rayuwa, sannan ta goge min bakin ciki, wacce za ta ɗeban kewa, sannan tarbiyya da ibada wacce za ta koran damuwa. Ya Allah ka amshi roƙona, ka bani yarinya kyakkyawa. Sannan ka bani mai tausaina, mai ganin girman iyayena, wacce kullum ke mini hidima, wacce za ta rini ‘ya'yana, ta ba su tarbiyya ta gari, hakin hali ai nuna. Ya Allah ka amshi roƙona, ka bani mai sona da mana. A yanzu soyayya ta yi tsada, zaɓi na Allah ne daidai. Soyayya a wannan duniya ta zamo abin Allah wadai. So yana iya rufe laifi, komai kayo shi ne daidai. So ya saka ka canja kama, kayo abin da rai bai so ba. Abin takaici gun 'yan mata, abin hannu suke hangowa, ko kuɗi ko a sayi waya a ba su dan su nunawa. Shi ko ya amfani da haka a lokaci ɗaya ya yi cutarwa. Dukan kuma ta sai ku kula, ki arziki nufi ne na rabba. Idan da mai sona dan Allah, za na so ta fito ta faɗa min. Na barwa Allah zaɓina, shi kaɗai ne ni zai mun. Duk wacce ya ban zan gode, shi kaɗai ne ba wani mai mun. Idan kina sona da amana, ni ma hakan ne za na riƙe ki. Na so Na'imatu dan mi aure, Allah ne bai so ba. Na so Sa'adatu dan mi aure, Allah ne bai so ba. Ga da kai ya so na mana, ita ma Allah bai so ba. Sannan Fatima dan mi aure, gashi Allah bai so ba. Allah ka bani masoyiyar gaskiya wacce za ta kai mu aure.